Wata kotu a jihar Kano ta yanke wa ɗan Canan da ya kashe Ummita hukunci. Kotun Majistire mai lamba 30 da ke zamanta a Zungeru da ke unguwar Sabon Gari a jihar Kano ta tasa ƙeyar ɗan Canan nan mai suna Frank Jen Kongrong mai shekaru 47 zuwa gidan ajiya da gyaran hali, wato kurkuku, ko kuma mu ce gidan yari, inda wasu kuma suke kiran gurin da suna magarƙama, a bisa laifin kashe budurwarsa wadda ta kasance Bahaushiya 'yar asalin jihar Kano mai suna Ummul Khairu Sani, wadda ake wa laƙabi da Ummita. Da yake yanke hukunci, alƙalin kotun mai shari'a Hanif Sanusi Yusuf ya tuhumi Kongrong da laifin kisan kai, wanda ya ci karo da sashi na 221 na dokar hukunta manyan laifuka. Alƙalin kotun ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 13 ga wata mai kamawa, wato watan Oktoba, a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2022. To sai dai kuma jama'a da dama ba su fahimci wannan al'amari na ɗaga shari'a ba, duba da cewa wanda ya aikata laifin ya riga ya amsa laifinsa tuntuni, don haka wacce kuma shari'a za a yi ta ɗagawa ana cewa a dawo ranar kaza ga watan kaza, idan an dawo ɗin sai a ƙara cewa an ɗaga shari'ar zuwa rana kaza ga watan kaza. Don haka 'yan Najeriya suna roƙon hukumomi da cewa a taimaka a yanke hukunci akan wannan bawan Allah, domin yanke masa hukunci shine adalci, kuma adalci shine abin da kowa yake nema. Saboda a lokacin da wannan ɗan China ya kashe Ummita, rahotanni sun ce 'yan unguwa ne suka tara-tara suka kama shi, wanda kuma ba su ɗauki doka a hannunsu ba, aka miƙa shi ga hukuma. Don haka yanke masa hukuncin da ya dace shine zai ba wa mutane ƙarfin gwiwa ko da a nan gaba abin Allah ya kiyaye irin haka ta faru, to babu wanda zai ɗauki doka a hannunsa, kai tsaye za a tafi ga hukuma tunda an san tana ɗaukar mataki.